Sulhun maƙabarta. Wannan shi ne taken da aka sanya wa aikin da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya yi yayin jana'izar mahaifiyar tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El-Rufa'i, tsakaninsa da magajinsa kuma yaronsa a siyasa, wato Malam Uba Sani, wanda kuma shi ne gwamnan jihar Kaduna da ya gaji Malam Nasir El-Rufa'i a zaɓen da ya gabata. Shi dai Malam Uba Sani ana zargi shi ne ya kai ƙaran tsohon gwamnan na jihar Kaduna kuma tsohon ubangidansa, wato Malam Nasiru El-Rufa'i, a kotu kan zargin wasu badakaloli na siyasa da yake zargi ya yi almundahana da dukiyar jihar Kaduna. Yayin da a wani ɓangare kuma ake ganin siyasa ne kuma sa shi aka yi, kasancewar Malam Nasiru El-Rufa'i ya fice daga jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ya koma jam'iyyar adawa, wato sabuwar jam'iyyar haɗaka ta ADC, wato African Democratic Congress, wanda shi Malam Nasiru El-Rufa'i ya yi iƙirarin kayar da gwamnati mai ci, wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wanda hakan ne ya jawo cece-kuce a ciki da wajen Najeriya, wacce ta kai ga tsare shi a hukumar EFCC, kana bayan sake shi suka miƙa shi ga hukumar ICPC, wacce ake zargin cewa ta ajiye shi ba bisa ƙa'ida ba, ta tauye masa haƙƙinsa. Bayan kai shi kotu na wani tsawon lokaci, ko suka ƙi sake shi duk da cewa kotu ta sa a sake shi akan cewa an tsare shi ba bisa ƙa'ida ba, wanda hakan bai yiwu ba, sai kwatsam bayan rasuwar mahaifiyarsa aka gan shi ya fito, kasancewar ɗa gare ta domin jana'izar mahaifiyarsa, wanda masana doka ke cewa an yi abin da ba a taɓa yi ba, an karya doka kuma sannan an sake karya wata, kasancewar doka ba ta aiki a Najeriya. Sulhun maƙabarta ya kasance ne bayan an kai gawar mahaifiyar tsohon gwamnan na jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i, maƙabarta. An kammala jana'izar ta, wacce yake a bisa al'ada ta addinin Musulunci shine maƙabarta dai wuri ne da kowa yakan dawo cikin hayyacinsa yayin da aka binne mai rai wanda a baya yake rayuwa tare da shi a matsayin ɗan uwa, wanda a yanzu ya kawo shi domin ya binne shi a maƙabarta, kasancewar ya yi halinsa ya koma ga mahaliccinsa. A wannan lokaci dai kowa na jinin jikinsa na dawowa jikinsa yayin da zuciyarsa take komawa kusa ga Ubangiji. A wannan lokaci ne duk abin da aka faɗa wa bawa da sunan nasiha yakan ɗauka kuma yakan yi amfani da shi a wannan lokaci. Wani ya wuce da shi har abada ya ɗauka kenan, na gyara ne ya gyara, kuma na umarni da hani ne ya ɗauka. A wannan lokaci ne Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, kuma ɗan takarar gwamnan jihar Gombe a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, ya yi amfani da wannan dama a matsayinsa na malami kuma makaranci, sannan masanin ilimin duniya da kiyoma, ya yi nasiha wa mutanen biyu, Malam Uba Sani da kuma Malam Nasiru El-Rufa'i, ya sasanta su har suka kai ga musabaha da hannayensu da zumar cewa a yafe wa juna a kuma yi addu'a Allah ya kiyaye faruwar hakan nan gaba. Kana ya musu nasiha cewa duk wani abun da aka saba alkhairi da sharri ko kuma aka bi duniya don son rai, to fa. Bayan wannan sulhu ne al'ummar Najeriya, musamman arewacin Najeriya, suke ta cece-kuce cewa wannan sulhu ne an yi shi ne kawai don maƙabarta, sannan ba wai ya shiga har zuciya ba. Wasu kuma na cewa ko da an yi shi dai ba bai shiga can ba dai, aƙalla dai Malam Isa Ali Ibrahim Pantami ya yi ƙoƙari sosai, kana ya yi samu damar da zai gana da wayannan mutum biyu masu mulki, kuma kowa na ji da kansa da izza da ƙarfi na mulki da jiji da kansa, wanda ana gani in ba ta hakan ba babu yadda za a iya same su gaba ɗaya haka ya sasanta su, kuma ya yi amfani da ilimi da Allah ya hore masa addinance domin ya sulhu tsakanin su. Wannan sulhun ana sa ran cewa zai kasance sulhu ne na har abada wanda kowa zai yafe wa ɗan uwansa domin a ci gaba da mu'amala kamar yadda aka saba. Sai dai wasu na ganin cewa har yanzu fa jam'iyyunsu daban-daban, wannan yana APC, wannan yana ADC, yayin da Malam Nasiru El-Rufa'i ya ɗau alwashin cewa sai ya kada Malam Uba Sani. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha, ka danna mana subscribe, sannan ka yi like wannan bidiyo, ka share, sannan ka ajiye mana matsayanka a comment section domin mu tattauna akan wannan rahoto da muka kawo. Kada ku manta, tashar Aminci ce taku mai albarka domin kawo muku ingantattun rahoto da kuma tabbatattu kana sahihai. Mu zama lafiya.